Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, barkanmu da warhaka. Yau za mu ɗan kawo wani saɓani da wani bambanci da ke tsakanin M da N a dangane da tafin hannu, mu ji kuma me suke representing. Alabashi mu ɗauki farko cewa wannan shi ne lifeline ɗinka, so wannan kuma shi ne brain line, sai kuma nan kana da heart line, so sai kuma ya zamto kana da wannan fate line. So wannan alama ne da za a kalle shi alama na M. So tana ba da benefit, 100% benefit ita M a dangane da rayuwa, kuma it depend on age da kuma lokaci, but majority dama ita ta fi magana irin 40 years, amma within the 40 to 50, 60, 70 haka, duk within that moment mutum ya kasance yana cin moriyarta, ko in ce mutum yana cin nasaranta haka. So ga mata ta fi tasirantuwa sosai 100% akan ga maza. Seriously. Bayyananta ga maza sai da jajircewa da dagiya. So abin da muke la'akari muke cewa wannan M ne, wannan in ka ɗauki part of lifeline, ka ɗauki part of brain line, sai ka ɗauki part of fate line, sai ka ɗauki part of heart line. To wannan shi ne fa ka ba da M haka. Saboda majority mutane sukan ga cewa sai alama suna da M a hannu, a halin sai ka gani kuma ba M ba ce. So abubuwa da dama take magana a kai. Ita wannan tana nuna cewa za ka kasance mutumin da kana cimma nasarar rayuwa bisa abin da ka expecting, ma'ana ka dinga tsammanin cimma burin abu kaza kuma za ka cimma burin wannan abun. Kuma za ka kasance mutumin da idan misali M mace na da shi, kai ma kana da shi, so lallai benefit ɗin da za ku samu, ko in ce nasarar da za ku samu a dangane da juna, like mara iyaka ne, yau mara iyaka ne. Za ku zamto very successful ko da ita macen ba ta komai na wajen neman kuɗi ko na wajen neman arziki misali. So majority takan fi bunƙasa bayan shekaru 35 ne, amma takan nuna alamu kafin lokacin, maybe 20 da wani abu haka ko 32 da uku haka, sai ga cewa abubuwa sun fara ɗan bubbuɗewa haka a sannu a hankali. Sanda ka shiga 35 to 36, sai ka ga benefit ɗin wasu ya fi yawa. Sanda ka kai shekaru 40, sai ka cimma nasaran ya yi, ka samu da yawa. So akwai majority abun da akan samu saɓani a kai. Ka bibiyi videos ɗina akan M, za ku samu karatu da dama da na yi akan M, saboda akwai littattafai da aka ɗan samu ƙarin bayani, wasu kuma aka ɗan samu saɓani akan wasu abubuwan, shi yasa. So wannan dai shi ne misali haɗuwar M. So akwai kuma batu na star. Star ita ma haɗuwanta yakan fito da haɗuwan important lines ɗin heart line, money, heart line, fate line, brain line da kuma lifeline, su ma sukan haɗu su ba da star. So ita fate line ɗin shi zai ba da tabbatuwan samuwar arziki, shi kuma lifeline ɗin shi zai ba da juriya da dagiya, nema da kuma tsawon lokacin samu ɗin. Heart line kuma shi zai nuna kyan zuciya da dagiya haka da irin sa zuciyan cewa za a kai cimma nasara. Brain line kuma shi zai ba da determination, basira da hikima wajen samun shi samuwar arzikin. So amma majority gaskiya mai M majority su sun fi samu ne lokacin da ya zamto cewa sun yi aure, kun gane? Ma'ana aure na ɗaya daga cikin abin da kan iya kawo musu buɗi. Ba na ce kana fama da talauci ka je ka yi aure ba fa, ba manufan magana na ba kenan, yawwa. In dai ka ga ka fara samun kuɗi kana da kuma wannan alama a hannu, so auren na da tasiri a tare da kai sosai. So sai mu leƙa da ita X ɗin. So ga Saturn Moon ba, a ƙarƙashin Saturn Moon ɗin nan akwai X. For example, a ce ga fate line ɗinka, so ya zo har nan, sai wani ga layi a nan ya yi haka. Kun ga wannan X ce, Ko wanda ya yi haka X ce. To ko X ɗin ta kasance a haka ko ta kasance a haka, majority mutane suna da X a wannan gurin. Wasu za ku samu suna da X a tsakiyar hannun nan. So tana representing samun nasara shi ma within 45 or before time. But amma for example, ita wannan ta farkon za ka fi samun benefit within the 45 years age ko 40 years age. In kana da wannan kuma, nasara za ta fi bayyana within 35, 30 years to 35 haka. So amma duka su biyun suna nuna cewa samun wani abu without your like irin baka yi tsammani ba ko baka yi tunanin samu ba ko baka yi tunanin samu ba, sai ka ga kawai Allah ya kawo maka buɗin samu ko nasarar samu. So ɗaya daga cikin best combination da mutum in yana da shi yakan sami, yana samun cimma buri ko cimma nasara haka. So akan using calculation wajen fitar da X. Majority a review ne muka fi amfani da wannan calculation ɗin. So akwai wanda za su tana fita daga nan. So wasu suna da ita a nan. So wannan shi ma still da ma'ananta daban, but amma mu ɗauki wannan shi ne a ce brain line ɗinka ba. So sai zamto kana da alamanta a nan tsakanin nan da nan, za mu yi determine na shekaru. Sai zamto a jikin brain line ɗinka ta forming a nan. So za a yi using calculation ne tsakanin daga nan zuwa nan ɗin. Za a yi using calculation na age. Kun gane? So akwai mystery X, ita kuma a tsakiya take representing, wanda ita ma mun yi bidiyo a kai, mun yi bayani a kai. So ku sani akwai bambanci tsakanin wannan guda biyun da ita wannan mystery X ɗin nan. So wannan dai shi ne dai bayanin da za mu yi, bambancin da ke tsakanin M da X. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.